Da yake yanke hukunci, alƙalin babbar kotun tarayyar, mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman, ya ce bayan nazari kan dukkan bayanan da lauyoyin masu ƙara da waɗanda ake ƙara suka gabatar, ya lura cewa an ƙi a yi amfani da umarnin da ya bayar, inda gwamnati ta yi gaban kanta ta naɗa Sarki Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano na 16 bayan sanya hannu akan dokar gyaran masarautu. Don haka alƙalin kotun ya yi hukuncin rushe duk matakan da aka ɗauka bayan umarnin da ya bayar. Barista Ibrahim Wangida na cikin lauyoyin gwamnatin Kano.
Mu muna yi wa Allah godiya, domin da a ce yau babu wannan doka, to za a iya a ce a dawo mana wancan korarrun sarakuna. Amma tun da wannan doka na nan, ita ce dama burinmu, kuma ita ce abin godiya ga Allah da cewar ba a taba mana ita ba. Duk wani abu da kotu ta faɗa akan maganar abin da aka yi bayan doka, ba mu damu da shi ba, domin gwamna dai shi yake da ƙarfi, shi yake da powers ɗin abin da zai yi bayan an yi doka. Kuma abin da jama'a ba su sani ba, abin da aka ce gwamna ya faɗa, ai an yi shi ne bayan an riga an tabbatar da doka kamar inda kotu ta faɗa. Saboda haka alhamdulillahi, wannan ruling ya mana daɗi, mun karɓe shi da hannu biyu biyu.
Cikin abubuwan da kotun ta dogara da su wajen yin hukuncin har da cewa mai shari'a ya saurari abin da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya faɗa yayin wani taro a gidan gwamnati cewa ba su samu umarnin kotun ba, a shafukan sada zumunta suka ji maganar umarnin kotun. Don haka mai shari'a Liman ya ce duk da kasancewar ba a ba su umarnin kotun a hukumance ba, amma ya gamsu cewa lallai gwamnati tana sane da umarnin kotun cewa a dakata a inda ake, amma duk da haka aka naɗa Sarki Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano. Barista Muhammad Sa'idu Waziri na cikin lauyoyin Aminu Babba Ɗan Agundi, wanda shine ya shigar da ƙarar tun da farko.
Eh, alkali ya yi hukunci akan cewa duk abin da aka yi bayan ta ba da oda, ba bin wani odan kotu ba, duk matakin da aka ɗauka bayan ya ba da oda, ma san da wannan oda aka ɗauka wannan matakin gaba ki ɗaya, wannan matakin kotu ta rushe.
Har naɗa Sarki Sanusi?
Na yi gaba ki da aka ce maka fa.
To ina batun matsayin wannan doka?
Wannan doka tana nan daram, sai ya gama jin final case sai za a magana kan dokar.
Sai an gama sauraron shari'ar gaba ɗaya.
Shari'a gaba ɗaya, exactly.
To yanzu menene mataki na gaba?
Matakin na gaba shine za su alkali ya ce ya dakatar da shari'a, ya dakatar da shari'a sai an gama appeal.
Sai an saurari ɗaukar ƙara.
Eh, ka san ɗaukaka sun ɗaukaka kara yi. To ya ce ya dakatar sauraron karan nan sai an gama appeal a Court of Appeal. So wannan kamar stage 1, ya gama stage 1.
Wato matakin farko.
Stage, eh, ya gama matakin farko, zama na biyu kuma.
Mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya mayar da wannan ƙara zuwa wata babbar kotun tarayya ƙarƙashin mai shari'a Amobeda Simon, amma har sai an kammala sauraron ƙarar da ɓangaren gwamnati suka ɗaukaka. Wani al'amari na dambarwar masarautun Kano dai tana ci gaba da ɗaukar hankali, inda jama'a da sauran al'umma a sassan Najeriya ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su.